Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmi na duniya baki ɗaya. Ina so na yi amfani da wannan dama in tunatar da ‘yan uwa domin cewa wannan wata na Ramadan wata ne na Alkur'ani, wata ne da ya kamata mu tashi mu dage damtse, wata ne wanda babu kamarsa. Mu tashi mu dage damtse, mu karanta Alkur'ani, mu yi zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi zikiri a cikin wannan wata, mu ambaci Allah, mu karanta Alkur'ani. Kwanakin waɗannan wata suna ta ƙarewa, sun kusa ƙarewa. To ya kamata a ce lokacin da waɗannan kwanaki suka ɗauko gangaren ƙarewa, a lokacin mu kuma za mu ƙara dage damtse, mu dage wajen ganin cewa mun yi aiki wanda za mu samu rabauta ranar tashin alkiyama. To ya kamata mu dage, mu ƙara himma, mu yi sadaka, mu yi kyauta, mu yi sadaka, mu yi kyauta cikin wannan azumi, mu ciyar, ya 'yan uwa musulmi. Allah ya sa wannan ibada da muka yi, ko in ce wannan ibada da muke yi, ta zama karɓaɓɓiya ranar gobe. Allah ya ba mu iko, ‘yan uwa mu tashi mu dage, mu rage bacci, mu rage bacci, mu rage bacci. Duk wasu abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, mu ƙara nisantar su a wannan wata. Mu sake tashi mu dage, mu yi ibada, mu karanta Alƙur'ani, mu karanta Alƙur'ani, mu ciyar, mu yi sadaka, mu ambaci Allah, mu yi zikirin Allah. Allah Ubangiji ka sa mu dace, ka sa mu kasance cikin bayin da kake ‘yantawa a cikin kowace rana cikin wannan wata mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.